Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina cewa dalilin kawai da ake bamu na cewa Sheikh Abdul Jabbar dan Shi'a ne shine yana kare Annabi da Ahlul Bait. Muka ce wannan kuma bai wadatar ba a wurin maida shi dan Shi'a, saboda duka musulmi suna yi. Yanzu waɗannan ɗin sun fara canza harshe, suna cewa ai sun san ba ɗan Shi'an ba ne, sannan kuma suna cewa sun yadda yana yin kuskure a dama, to ai shi ba masum ba ne. A wannan muka ce dama ba mu sharɗanta isma akan Abdul Jabbar ba, abinda muka sharɗanta shine takwa. Sannan ba ta yadda za a iya gamsar da mu akan cewa shi dan Shi'a ne, ba haka ba ne, ba dan Shi'a ba ne. Kuma faɗan da yake yana yi ne da Ahlus Sunna, ba da Salafawa ba. Sai mun ga dalili da hujja za mu iya tashi akan wannan ra'ayin. Bari mu faɗi wasu abubuwa wa'anda da su ne Sheikh Abdul Jabbar zai iya tabbata mana a matsayin ɗan Shi'a, ba da wannan binciken da yake yi akan hadisi ba. Akan tafarkin misali, muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ya mana tafsirin wannan ayar. Kun ji ni sosai? Daga nan za mu iya gane ko shi dan Shi'a ne hakikatan, ba daga wancan hargidan da waɗancan 'yan IMN da ire-iren su suke yi ba. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Inna Allah la yastahi me an yadriba mathalan ma. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu me wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Waɗannan ayoyin ya mana fassara su, ya fahimce su. Yudillu bihi, Allah yana batarwa da shi, dawa da masal ɗin ko? Allah yana batarwa da shi da yawa. Allah yana batarwa. Wacce ayan ta farko yana cewa innal ladhina kafaru sawan alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Hakika wayannan da suka kafirce duk ɗaya ne a kansu, kai ba su gargaɗi ko kakkai musu gargaɗi ba za su imani ba, ba za su imani ba. Hatman maqdiyan. Muna son Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wannan ayar, sannan ya mana tafsirin yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, kamar yadda yake cewa liyaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bi hadha mathala kadhalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Ya mana tafsirin wannan ayar. Tamkar haka ne Allah yake batar da wanda ya ga dama, ya shiryatar da wanda ya ga dama. Kamar yadda yake cewa qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Ka ji ni sosai? Ya mana tafsirin wa yahdi ilaihi man anab, ya mana tafsirin wannan ayar. Fa in yasha illahu yahtim ala qalbik. Da annabi Allah yake magana. To in Allah ya so zai yunƙe akan zuciyarka. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wa wannan ayar. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Kuna jina ko ba kwa jina? Kuna jina? Idza aradna, idza aradna, akwai irada in mun yi nufi, akwai nufi daga Allah in mun yi nufin mu halaka al'umma wata alkariya, sai mu umarci masu tarafa a cikinta. Idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmiran. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wannan ayan, sai magana shi dan shi'a ne ko ba shi dan shi'a ba ne. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin falamma zaghu lamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Ka ji ni sosai? Sai magana Sheikh Abdul Jabbar. Daga nan ne za mu gane shi dan shi'a ne ko ba shi dan shi'a ba ne, ba daga waccan hayaniyar ba. Ka zauna sosai kana sauraro na? Ka ji ni sosai? Ka ji ayoyin? Ba na ansa, ka ji su? Ka ji su? Wayanne na ce? Wayanne? Sannan muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil. Na taɓa muku karanta muku wannan ayar, ban iya muku tafsirin ta yadda ya kamata ba. Na ce muku ina fatan Allah ya kawo mana wannan ranar da zan iya tafsirin ayar yadda ya kamata. Ko yau ma ba zan iya ba. Yau ma dama ba malin ta ina so shi nake so ya mana tafsirin ayar. Na rantse da Allah daga tafsiran wayannan ayoyin zamu iya gane Abdul Jabbar Sheikh dan Shi'a ne ko ba dan Shi'a bane. Kuma ko dan menene a cikin musulunci zamu iya ganewa daga wayannan ayoyi. Ko dan menene a cikin musulunci zamu iya ganewa. Bai bukatan jidali ko gardama ko zage-zage ko saɓani ko whatever. Al'alamar Tabatabai har yanzu dai akan ita wannan ayar da nake ce muku ina fatan Allah ya sa ya zama na samu fursan yin bayaninta. Ba ma ita kaɗai ba ce. An-Nahl ya jama'a, suratul Nahl. Menene ba ga mushaf ba? Ka je Nahal. In ka je Nahal sai ka je ayoyin. Allah yana cewa wani abu ne? Wa qala alladhina ashraku, wannan aya ma muna so ya mana fasararta. Alqur'ani ne wannan ko alqur'ani na ɗauko muku gashi, bari ku gani. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Wannan itikadin alladhina ashraku ne. Wa qala alladhina ashraku, kuma waɗanda suka yi shirka sun ce law sha Allahu, da a ce Allah ya so, ma abadna min dunihi, da mun bauta ma wani kuma bayan shi ba. Wannan bautar da kaga muna yi muka zama mushrikai ya kai annabi, haka Allah ya so. Da ya so da baka same mu a haka ba, da ka same mu mun yi imani. Kun gane ni sosai? Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wannan ayar. Wa qala alladhina ashraku law sha Allah, wannan da'awar da suka yi mushrikai cewa shirkan su aikin wane ne? Aikin Allah ne. Wannan da'awar Da suka yi, muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana sharhinta. Muga cewa akan haka yake shi ma ko ba akan haka yake ba. Cewa Allah ne mai da su mushrikai. In suka aikata abin da ba daidai ba ko fasha, me suke cewa? Eh? Me suke cewa? Wallahu amarana biha. Wajadna alaiha aba'ana wa madha? Me Allah ya ce? La ya'muru bil fahsha. Ataquluna? Wa qala alladhina ashraku. Alqur'ani nake karanta ko ba shi ba ne? Mushaf ne wannan ko mushaf ba? Shine a hannunka ko mala? Shine a hannunka. Wa qala alladhina ashraku, kuma wayanda suka yi shirka sun ce law sha Allahu. Kaga da da suka yi ma Allah, kaga abin da suka jingina ma Allah. Kuna ji na sosai? Da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay'in, da ba mu bauta ma kowane abu ba koma bayan shi, nahnu wala aba'una, da mu da iyayenmu, da ba mu zama mushrikai ba. Allah ne ya so mu zama mushrikai. Wala haramna min dunihi min shay, kuma da ba mu haramta wani abu kuma bayan shi ba sam. Sai Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Tamkar wancananka ne wa'annan da suka zo gabaninsu suka aikata, su ma haka suka bari. Sai Allah ce fa hal ala rusuli illa al balaghul mubin. Na gaya muku wannan ayin da zuko na ce zan zo kanta insha Allah. To shin akwai wani abin da ya wajaba akan manzanni in ban da isarwa mabayyaniya? Sai Allah ya ci gaba ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghuta faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi dalala. Ga wannan ma kuma haƙiƙa mun aiki a cikin kowace al'umma jekada cewa ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. Sai Allah ce faminhum man hada Allah, to daga cikinsu sai ya zama akwai wanda Allah ya shiryatar, wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikinsu kuma akwai wanda bata ta wajaba a kansu. To daga Allah kenan, daga cikinsu akwai wanda Allah ya shiryatar. Kuna ji na? Daga cikinsu kuma akwai me? Wa'anda bata ta haƙƙaƙo a kansu, ta tabbata a kansu. Ya mana tafsirin wannan ayar wadda ta biyo bayan waccan mubasharatan. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. To shine sai ce in tahris ala hudahum, gini akan wannan fa, in kana kwaɗayin cewa ka shiryatar da waɗannan mutanen, ka shiryatar da su, sai ce fa inna Allah, to ka sani akan cewa shi Allah la yahdi, bai shiryatar da man yudhillu, wanda ya batar, wanda yake batarwa. Allah bai shiryatar da wanda yake batarwa. Ta tuna min da wata aya wanda nake so Sheikh Abdul Jabbar ya fassara tare da wannan. Allah yana cewa walau anna qur'anan, subhanallah, subhanallah, ku saurare ni, ta tuna min, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'an afalam yai'as alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'an. Ya fassara mana wannan ayar. Da a ce akwai wani alkur'ani, da a ce akwai wani abin karantawa, shine ba nan Qur'an, da a ce akwai wani abin karantawa wanda aka tafiyar da duwatsu da shi, ko aka yayyanke ƙasa da shi akan mu'jiza, ko aka yi magana da matattu da shi, da ba za su yi imani ba saboda Allah bai so ba. Shine jawabin wanda ba a ambata ba. Sai Allah ya ce ballillahi al'amru jami'an, kai al'amarin gaba ɗaya na Allah ne. Ya fassara mana wannan ayar. Sannan sai an ta shiga wace afalam yayi asil ladina amanu, to shin yanzu wa'inda suka yi imani ba su yanke ƙauna ba ne? Allah ya sha Allahu, ya sha Allahu, cewa da Allah ya so da me zai faru? Da ya shirya tadda mutane ga baki ɗaya. Ya fassara mana wannan ayar. Walau anna qur'anan, walau anna akan kadarawa, qur'anan suyirat bihil jibalu Aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'an afalam ya'asi alladhina amanu allaw yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. Ya fassara mana wannan ayin, shikenan sai mu gane dan shi'a ne ko ba. Da Allah mallan, za mu gane ko ba za mu gane ba? Sai an yi jidali? Za mu sai an yi jidali? Gaskiya na faɗi mallam? Mallam, gaskiya na faɗi ko ba ga ba ne? Yana kallo na. To shine na zo in koma kan ayar da nake karantawa da za a nahal. In tahris ala hudahum, in kana kwaɗayi akan shiryarsu, ba da zubin ce kakka kashe kanka akan ba su shirya ba. Gashi in ta alƙur'ani ga baki ɗayan shi abu ɗaya ne. Kun gane ni? In kana kwaɗayi akan shiryarsu, fa inna Allah, to tabbas sani cewa to hakika shi Allah yanda yake, la yahdi man yudhil, bai shiryatar da wanda yake batarwa. Wa ma lahum min nasirin, sannan babu wani mai ba su da masu taimakon su, ba su da mataimaka. Kun ji ni sosai? To a nan al'alamar Tabataba'i da ya zo da hard copy din zan karanta muku. Al'alamar Tabataba'i annahal ko gashi nan, in taharis ala hudahu, sai ya ce wa fi hadhihi al-ayati thalath. To a cikin wayannan ayoyin guda uku da na karanta muku yanzu, tun daga waqala alladhina ashraku law sha Allahu, tun daga wannan har zuwa in tahris ala hudahu, to a cikin wayannan ayoyin guda uku mushajaratun tawila, akwai gardandami masu tsawo, tawilatu zail, akwai gardandami masu tsawo bainal mujabbira wal mufawwida, tsakanin ash'arawa da mu'tazilawa. Ya nasabta kanshi, muna so mutum ya nasabta kanshi, kada ya mana shiga burtu. Nasabta kanka mu gane ko kai wane ne daga wayannan ayoyin. Baya bukatan gardama. Arrafa kanka ka nasabta kanka. An samu gardandami masu tsawo tsakankanin mujabbira wato ash'arawa da mufawwida wato mu'tazilawa. Wa kullun yufassiruha bima yaktadhihi madhhabuhu, kowanne daga cikinsu yana fassara ta da abin da mazhabar shi take hukuntawa. Gaske shikenan, kowa yanda mazhabar shi take. Yanzu ka zo ka bayyana mana kai mecece mazhabar ka, ka daina mana kumbiya kumbiya, ka daina shiga burtu. Kuna bi na sosai? Kowa yana fassara wa'annan ayoyin guda uku daidai gwargwadon mazhabar shi, abinda mazhabar shi ta mashi hukunci tsakanin ash'arawa da mu'tazilawa. Hatta qala al-imam ar-razi, hal al-imam ar-razi yace wato kenan a ɓangaren wa ash'arawa mujabbira, har yace innal mushrikina aradu bi qawlihim law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in annahu lamma kana al-kullu min at-tauhid wash-shirki wal-huda wad-dalal min Allah kanat bi'thatul anbiya'i abathan. Mushrikai abin da suka so su ce, in je al-Ash'ari, in ji Razi, shine cewa lokacin da suka ce da Allah ya so da ba mu bauta ma komi bayan kowa bayan shi ba, shine cewa tunda dukkan abubuwa daga tauhidi da shirka da shari'a da bata dukkansu daga Allah ne, to aiko annabawa ga baki ɗayan shi ma ya zama wargi. Me shi an sa shiradin shi akan mushrikai? Kun ga mushrikai sun ce me yasa ma Allah ya aiko ka kai ya annabi? Inda Allah ya so mu shirya da mun shirya. Abin da suke nufi kenan. To sai zai musu raddi shi Arrazi, sai ce hadha i'tiradun ala Allah, wannan abin nan inkari ne wanda suka yi ma Allah.
Wa jarin majra talabil illa, kuma yana tafiya ne a magudanar a matafiyar neman dalili. Ina ruwanka da me yasa Allah ya koda annabawa? Wannan ita ce mazhaba ash'arawa. Suna so ne su yi ma mushrikan raddi, amma raddin bai raddantu ba mu a wurin mu. Sun dawo dai sun ce abbas din ne kenan, cewa da gaske ne abin da mushrikai suke faɗi. To amma wa ya ce ka nemi Allah ya gaya maka dalilin da yasa ya aiko annabawan? Ya aiko, ya ce kai imani, kuma shi zai yadda kai imani, shi zai yadda kai ɓace. In kuma kai imanin ya saka aljanna, in kuma ka ɓace ya saka a wuta, kuma duka daga gare shi ne. Kuma baka yi saka tambaye shi me yasa ba. Saboda eh? Saboda me? La yus'alu amma yaf'al. Ba a tambayin shi ba su fahimci ma'anar la yus'alu. Yawa a Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin la yus'alu amma yaf'al. Wa hum ya mana tafsirin wannan ayan. Tana nufin kenan cewa Allah duk abin da ya ga dama yana yi har da zalunci. Ko a yau zai tashi daga mazhaban shi. Wannan ita ce nukta. Wannan muke nufi. Ba mu da matsala da Sheikh Abdul Jabbar a matsayin Sheikh Abdul Jabbar. A shi wane ne shi ne muke magana a kai? Ɗan menene shi? Mun faɗi tun a da, tun a da kuma haka muke a yanzu. Ba mu so ne a yi mana fasakwarin Abdul Jabbar a dunkule, a kudundune. Gaskiya ne malam? Ya gaya mana me ya fahimta daga la yusalu. Kun ga ayoyin suna zuwa ko? Suna haɗuwa da junansu. Me ya fahimta daga la yusalu amma ya fa'al? Kun lura? Me al-Imam Razi ya ce me yasa mushrikai za su yi ma Allah i'tiraf? Wannan ai ba a tambayan Allah. Wajarin majra talab al-illati wa ahkamihi wa af'ali talab al-illati fi ahkamihi wa af'alihi ta'ala. Wannan suna tambayan Allah ne me yasa ya aiko annaba, dalilin da yasa ya aiko. Ai ba a tambaya, ya aiko shikenan. Wa zalika batilun, kuma wannan bata ne, wannan batacce ne. Baka tambayan Allah lima, wannan bata ne. Fala yuqalu lahu, ba a ce musu lima fa'alta, gashi ma lima fa'alta hadha wa lima lam taf'al zalika. Me yasa ka aikata wannan kuma me yasa baka aikata wancan ba? Ba a tambayan Allah wannan. Allah ayyukan shi yana yin su ne juzafiya, babu hikima a cikin su, saboda shi ne Allah. Haka suka ce, saboda Allah shi ne Allah, ko me ya gana ma yana iya yi. Da gaske ne ba dole sai ya aiko annabawa ba, amma ya aiko din kuma dole a musu biyayya. In ba a yi kuma biyayya shi zai sa a yi, rashin ta ma shi zai sa a yi. Da haka suka fasara waɗancan ayoyin na bata da shari'a. Sannan kuma shi zai sa aljanna ya sa a wuta, ko bai damu ba, kuma haka ne. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya mana fassara wayannan ayoyin. Daga nan za mu gane shi dan shi'a ne ko shi ba dan shi'a ba ne. Mu muna cewa gaskiya ne, komai daga Allah yake zuwa, komai daga Allah ne. Amma Allah ya sa ma dan adam hankali kuma ya sa mashi irada, da hankalin da irada a ƙarƙashin ikon Allah subhanahu wata'ala suke, ya bashi yanci akan yi a ƙarƙashin ikon shi ya bashi domin ya zama mas'ul. In ka ce ai Allah ne ya bani hannun da na yi sata, sai ce eh ya baka ba dan kai sata ba. Dan shi a haka zai ce Allah shi ya baka hannun da kai sata, amma ba dan kai sata ya baka ba, ya baka ne saboda kai ta'a, bai cire maka irada ba. Kun gane wannan batun ɓangaren ash'arawa abin da suka faɗi kenan su akan ayar. Qala fa thabata anna Allah ta'ala innama dhamma haula'i alqa'ilina li'annahum i'taqadu anna ƙauna al-amri kadhalika yamna'u min jawazi bi'thati ar-rusul la li'annahum kadhabu fi qawlihim dhalika, la li'annahum kadhabu fi qawlihim dhalika. Cewa sai ya ce to sai Razi ya ce ta bayyana kenan daga nan wurin akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya zargi su ne su mushrikan domin suna da itikadin cewa domin haka al'amarin yake, wato kenan Shi yake yin komi da komi, kuma ko ya in ya ga dama zai yi aiko da manzanni ko ba zai aiko da su ba. Tun da haka al'amarin yake, to wannan yana hana kenan halaccin aiko da manzanni. Don haka ne Allah ta'ala, don itikadin su ne, tsammanin da suka yi akan cewa tun da Allah ne yake yin komi, to wannan yana nufin kenan bai kamata aiko da manzanni ba. Don haka ne Allah ya zarge su, ba wai don cewa haka al'amarin yake ba. Wato yadda suka ce din haka ne su mushrikan. To amma saboda itikadin cewa tun da haka yake din kenan me yasa Allah ya aiko da annabawa, don haka ne Allah ya zarge su, ba dan ba haka ba ne abin da suka faɗin. Su kuma mu'tazilawa nasu ɓangaren, wa qala Zamakhshari, sai shi kuma al-Imam Zamakhshari a ɓangaren mu'tazilawa shi kuma sai ce innal mushrikina fa'alu ma fa'alu min al-qabihi thumma nasabuhu ila rabbihim. Cewa mushrikai sun aikata abin da suka aikata na mummuna, sannan suka jingina shi zuwa ga Ubangiji. Shi kuma akasi tamaman na abin da Asharawa suka tafi kai. Shi yana cewa ne dukkan abin da mutum yake aikatawa, mu'tazili kenan, dukkan abin da mutum yake aikata ga baki ɗaya ba ruwan Allah a ciki, ba ma ba ruwan Allah a ciki ba ne, Allah bai da ikon ya canza. Saboda haka duk kyakkyawan da mutum ya yi daga gare shi ne, shine mas'ul akai mutlakan. Duk mummunan da mutum ya yi daga gare shi ne, ba ruwan Allah a ciki mutlakan, shine mas'ul. Shine malamanmu suka ce su mu'tazilawa sun sauke Allah daga ikon shi, su kuma ash'arawa sun jingina ma Allah zalunci. Haka muka ce, saboda sun ce duk abin da ɗan adam ya ga baki ɗayan shi daga Allah subhanahu wata'ala ne, wanda haka ne a hakika. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya fassara mana wayannan ayoyin, bari in kawo su, na tuno da su su ba yanzu da na ce haka yake a hakika. Allah ta'ala a wani wuri yana cewa Allahu ya tawaffal anfusa. Haka ne? Haka ne? Allahu ya tawaffal anfusa. Allah shine yake ɗauke rayuka. Ko? Sai kuma Allah ta'ala da kanshi sai ya zo yake ƙul ya tawaffakum malakul mauti. Ce mala'ikan mutuwa ne yake ɗauke muku rayuka. Sai kuma wani wuri Allah ya ce tawaffathu rusuluna. Manzanninmu ne suke ɗauke shi. A cikin guda uku nan wanne ne daidai? Duka daidai ne. Tuliyan. Muna so Sheikh Abdul Jabbar ya fassara mana waɗannan ayoyin. Ɗazu da nace dukkan su ɗaya ne, abin da nake nufi kenan. A asali dukkan izza da dukkan kuwa da dukkan irada daga wane ne? Daga Allah azza wa jalla. Nashi ne da asali da kuma gina. Amma ya ikwantar da mutane ko bai ikwantar da su ba, ya ba su irada ko ya ba su kaza kaza, dukka ga baki ɗinsu na aro daga Allah. Su fakire ne ya zuwa ga Allah a wayannan siffofin ko? Amma shi fa gani yake akan siffofin. Saboda haka in ya baka ƙarfi sai na ido sai kai karatu. Waye karatu? Kai ne kai karatu ko Allah ya karantar da kai? Duka guda biyun ne. Allah ya karantar da kai saboda shi ya baka kudura, amma kai karatu saboda me? Da kudurar da Allah ya baka kai me? Kai in ka ga dama da zaka iya kin yi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin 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 Allah rama. Kuma baka yi jifa ba a lokacin da kai jifa, amma Allah ne ya jifa. Kai ta yaya ya zama Allah ne ya jifa? Za ka iya yi mashi fassara ta irfan cewa hannunka ya zama hannun Allah akan asasin hadisi kudsi. Za ka iya ce mashi kuma da ƙarfin da Allah subhanahu wata'ala ya baka ne kai me? Kai. Muna son Sheikh Abdul Jabbar ya mana tafsirin wayannan ayoyin. Kun ji ni sosai? Ba ku ji ni ba ko? Bahasin ya yi maka yawa? Ya maka yawa? Kuna bi na? Wannan kun ga ayoyin Alkur'ani kenan ko? In kuka zo fiqhu Muna so mu sani Sheikh Abdul Jabbar ya yi imani da aulu da ta'asib ko bai imani da aulu da ta'asib ba. Misali da ya kawai fi zan kawai fi aulu da ta'asib. Abin da nake nufi shine Sheikh Abdul Jabbar yana ganin cewa zai yiwu tarika, wato gado, wani lokaci ya zama cewa ya gaza daga barin magada, wani lokaci kuma ya fi ƙarfinsu. Kaji na Allah gafata malam. Wannan ababin fikihu a gado, amsar da zai ba mu ta wadatar buga da cewa shi dan shi'a ne ko shi ba dan shi'a ba ne, ba sai an tsaya ana jidali ko jayayya ba. Kana da magana? Ya yadda da cewa wal asabatu fi fiha turab ko bai da ba? Yana dariya. An lura? A fikihu kenan. Su waye ɗabaƙoƙin gado? Ya yadda da al'aqrabu yamna wal ab'ad? Ya yadda da aqrabiyya da ab'adiyya a cikin gado? In ya yadda, su wane ne al'aqrabun da Allah ya ambata, su wane al'ab'adun? Ko me yasa Allah ta'ala ya magaice al'aqrabun bai ce qurba ba? Akwai dalili ko ba dalili? Me yasa Allah ya ce mafi kusa bai ce makusanta ba? Kenan a cikin masu gado dukkan su magada ne, amma waɗanda suka fi kusa suna kore waɗanda suka fi nisa, ko ba su korewa? Sannan zai yi ya zama cewa an raba gado sai ya zama bai kai ba, shine al'aul. Sannan zai yi wani lokaci a raba gado sai ya zama ya yi rara, shine at-tasib. A wurinmu duka guda biyun ba wanda zai yiwu. Al-Imam Ali alayhi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba wanda ya ƙididdige yashi da tururuwa ya zama ba zai iya yin raba gado kashi shida ba. In muka zauna akan babin gado za mu yi bayanin wannan. A wurin al'aulu wa ta'sib batilan. Me ra'ayin Sheikh Abdul Jabbar akan wannan? Me na rigima? Sai an yi rigima tukuna? Sai kun dan karo mana shi dole da ƙarfi da yaji? Sheikh Abdul Jabbar, bari in sa muku wani sound bite ɗin shi sai in muku taliki. In gaya muku ra'ayina a kai. Ba wannan ba ne. Bai da wahalan ganowa. Insha Allah yanzu nan zan sa muku shi. Ina so ya zama zan iya gaya muku menene ya ce, amma ina so ne ya zama cewa na sa muku domin ku ji da kanku. Yawwa, alhamdulillah. Ku saurara ka dai har yayi ya taso. Good, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ce ba kashe za a yi
Alhamdulillah.
Nake. Amma gashi yanzu ko jiya jiya kamar da azahar. Ya ce ba kashe za a yi ba, kai mun kare ka da kariyarmu. Ni jiran kisan nake. Amma gashi yanzu ko jiya jiya kamar da azahar ne. Wayar gari ban san maganar ba, ba a yi ta da ni ba, ban zaci za a yi ta ba. Kafin la'asar mota shimfiɗe ɗiya tana nuna da takardunta da komai. Ce wannan tana da ta Sayyidi Ali kai ta Sayyidi Ali. Ya ce kuma da izinin Allah ina nan da tana da Fatima a kusa. Don me masu tunanin kowa ƙinsu ya ce su san akwai masoyansu, masu tunanin ba a gane ka su san akwai masu gane ka, masu ganin arhaka su san da matsala a taɓa ka. Ce wannan ka hauta ka tafi a cikin gari a gani a sani masoyan Imam Ali da suke gane saƙonka suka fara nuna kansu. Mai tunanin kashe ka kiyashi ya kashe, to ya ba hankali. Wallahi ka ga ranka ɗaya a bakin dukkan malamai yake. Sanda duk suka yi wani abu ya taɓa ranka, wallahi duk malaman nan sai sun bi ka gaba ɗayan su, ba wanda zai sha ruwa bayan ka. Malami ɗayan ɗaya har yau ba ta Allah ce ta faru kanka ba. Aka maka wata dira ta zalunci, wallahi sun kashe kansu duka. Na yi mamakin wannan kalmomi. Ya ce wannan kuma ba a faɗake muke son mu faɗi ta bai ce aikace muna nan kuma mu masoyan Imamu Ali muna haɗa kanmu guda wanda ya
Kun ji? Kun ji dan Allah? A nan wurin Sheikh Abdul Jabbar na ba da labarin wani mutum ne ayyananne ko? Wani mutum ne ayyananne yake ba da labarin shi, wanda ya kawo mashi mota, tunda yana cewa ya ce, ya ce, kuma yana da kalto shi ne abin nan harfi, yana da kalto shi ne ba sharatan. Ya ce, ya ce, ya kawo mashi mota shimfiɗaɗɗiya ta Sayyidi Ali. Kuma ya ce mashi insha Allah ta Fadima tana nan zuwa, ko wace ce Fadima oh tana nan zuwa. Sannan ya gaya mashi cewa ya kawo mashi wannan motar ne saboda ya san cewa masu gane jawabin shi din akwai su. Sannan kuma duk wanda yake tsammanin in ya kashe shi kiyashi ya kashe ko to ya san ba haka ba ne. Ran Sheikh Abdul Jabbar, shi wancan mutumin ya gaya mashi, ran Sheikh Abdul Jabbar yana a bakin dukkan rayukan sauran malamai ne wanda za su kashe shi. Kun gane ne? Me kuka fahimta daga wannan? Daga cikin ni abin da na fahimta akwai cewa Sheikh Abdul Jabbar wani irin mutum ne wanda in ka zo kai mashi irin wannan maganan yana yadda kuma yana ruduwa. Abin da kake buƙata kawai ka zo ka iza Sheikh Abdul Jabbar shine ka gaya mashi irin wannan maganar. Ko kai jami'in tsaro ne, ko kana so ka haddasa rigima ne a cikin Kano ko a Najeriya, ta hanyar Sheikh Abdul Jabbar za ka iya ko ba za ka iya ba? Eh? Mustawa ɗin wayewa. Mustawa ce wannan? Mustawa ce? Ta wayewar Sheikh Abdul Jabbar ita ce wannan. Kuma wannan bai kama da irin da jawabin Sheikh Zakzaki ba? Wanda yake cewa idan ka taɓa mutumin da yake da irin waɗannan mutanen ba za ka kwana lafiya ba. Iri ɗaya ne wannan ko ba iri ɗaya ba ne? Iri ɗaya. Kuma wannan mutumin wane ne shi? Wannan mutumin ayyananne ɗin wanda ya mashi wannan ɗin, ya ɗora shi akan abin da yake akai ɗin. Zai yi wa duka waɗannan hayaniyar ɗorawa ce daga irin waɗannan mutanen ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Kuma sun ce mashi su ‘yan shi'a ne, kuma shi ma sun shi'antar da shi. Kun gane ne? Daga nan ne shi'ancin. Kuma ana su dole sai mun karɓa. A tada gobara a cikin gari domin Sheikh Abdul Jabbar, kuma duk ga baki ɗaya mu shiga ciki. Kun fahimce ni sosai? Sheikh Abdul Jabbar mutum na iya ɗana shi, irin wannan mutumin zai iya ɗana shi ko ba zai iya ba? Zai iya. In ka ba shi mota ta Ali, ka ce mashi ta Fatima ma tana nan zuwa, sannan ka ce mashi duk wanda ya kashe shi ya kashe dukkan malaman Najeriya.
Kuma a aikace yake so ya ɗabbaka alkawarin da ya ba a baki kawai ba. Ka gama da Sheikh Abdul Jabbar ko ba gama da shi ba? Magana wace ce wannan? Magana ta ko magana Sheikh Abdul Jabbar? To bari kuma ku ji ta Mustapha Gadon Kaya. Ku saurare ni sosai ku ji waƙa Mustapha Gadon Kaya.
Ni na yi al'ajabin sukun da ya tara su kwaye, yana iza su su iza shi wawa da wawaye. Wa zai haɗa musulmi su yi faɗa ban da ɗan ƙauye? Yau duniya tuni ta ci gaba ta bar ku ba kwa ganewa.
Wannan ya ta ɗabbaku a kan Sheikh Abdul Jabbar ko ba ta ɗabbaku ba? In sake maimaita muku? To bari in maimaita muku shi ko ta ɗabbaku a kan shi. Duka muna da su. Duka muna da. Ku damu. Ya Allah, alhamdulillah. Duka ba su san mun yi masu tanadi ba.
Sai bakin wawa.
Ku saurara.
Ni na yi al'ajabin sokon da ya tara su kwaye, yana iza su su iza shi wawa da wawaye. Wa zai haɗa musulmi su yi faɗa ban da ɗan ƙauye? Yau duniya tuni ta ci gaba ta bar ku ba kwa ganewa.
Ya ɗabbaku? Ko ba gani ba? Tafi ɗabbaku a kan shi. Astagfirullah. Kai da ta ɗabbaku a kan Malam Jabbar ko? Kun gani? To ita waccan kalmar, shi wannan ba na gaya muku suna cewa duk wanda ya haɗu da salafawa sai suka tinkari Malam Jabbar, ba suna zakin shi ba? Akwai wata kalma da shi Malam Abdul Jabbar ɗin ya zo da ita, nake jin kamar daga wurin shi ta yi asali, maja. Ko? Maja. Kun san dai maja ba kalmar Hausa ba, kalmar Hausa ba ce ko? Kalmar wace ce? Kalmar Turawa ce. Sheikh Abdul Jabbar is not qualified, linguistically speaking, ya zama ya ayyana ma'anonin kalmomi a lugar Turanci. Kun yi da ni?